Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin falalansa da ikonsa da buwayensa ya tsawaita rayuwarmu muka halarci wata Ramadan. Allah cikin ikonsa ya ba mu ikon yin azumin Ramadan da sauran ayyuka masu yawa a cikinsa, na daga karatun Alkur'ani mai girma da tsayuwan dare da sadaka da zikiri, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran ayyuka dai na alkhairi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yi. Muna roƙonsa ya sanya waɗannan ayyukan gabaki ɗaya karɓaɓɓu ne. Allah ya sa gabaki ɗaya mu mun dace. Abinda muke nema Allah ya sa gaba ɗaya mu mun samu. Abinda muke roƙon tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya sa gaba ɗaya mun yi nesa da shi insha Allah. ‘Yan uwa, wannan rana muhimmiya ce, rana ce ta farin ciki, rana ce da al'ummar musulmi a ko'ina a duniya suke taruwa a irin waɗannan wuraren domin nuna farin cikinsu da godiyansu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya nuna mana gabaki ɗaya irin wannan lokaci mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya nuna mana wannan haɗuwa tamu a wannan wuri, ya Ubangiji Allah, don girmanka, don falalarka, don rahamarka, ya Allah ka tara mu gidan aljanna kamar yadda ka tara mu a wannan wuri cikin aminci a matsayinmu na al'ummar musulmi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Wannan rana ce ta zikirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, musamman yawaita kabbarori tun daga daren jiya wanda yake shine daren Idi har kawowanmu muna hanya zuwa masallacin Idi, da lokacin da muke zaune ɗin nan, abubuwan da aka umarce mu mu yawaita yi kenan, wali tukabbirullaha ala ma hadakum, don ku girmama sunan Allah maɗaukin sarki a bisa shiriyar da ya muku, wala'allakum tashkurun, tsammanin cewa za ku zama masu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allah cikin ikonsa ya kawo lokaci kuma lokacin ya riga ya wuce. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala Alƙur'ani ya ja hankalinmu akan muhimmancin lokaci. Lokaci yana da muhimmanci, ko ka yi abin da aka ce ka yi, ko ba ka yi abin da aka ce ka yi ba, zai zo kuma zai wuce. Sa'an nan kuma abin da mutum ya yi, sawa'un na alkhairi ko wanda ba na alkhairi ba, ga baki ɗaya wannan aiki yana nan a rubuce, yana nan a rubuce, Kuma a haka za a yi mutum sakamako a gobe kiyama. Allah maɗaukin sarki ya sa mun ci ribar lokutan, kuma abin da muka yi Allah ya sanya karɓaɓɓe ne, kuma laifukan da muka aikata Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. A kuma irin wannan lokaci ba za mu mance da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki musulmi na ko'ina a duniya waɗanda yake sun so ya kasance suna tare da mu a wannan wuri, amma Allah cikin ikonsa lokacin su yayi sun koma gare shi tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya sanya suna cikin rahama, suna cikin gafaransa, suna cikin ni'ima, kuma muna roƙon mu da ke dare Allah ya ƙara mana imani da lafiya da aiki na ƙwarai da muwafaka akan abin da muke aikatawa. Allah ya sanya domin neman yardansa ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe mu da yin azumin wata ɗaya cikakke, watan Ramadan, wanda wata ne na musamman wanda ke cike da albarkatu masu yawa da ni'ima da falala wanda Allah kaɗai ya san iyakansu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya duk abubuwan da Allah ya ƙumsa ya yi alkawari musulmai suna samu a cikin Ramadan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa gabaki ɗaya mun samu, musamman wannan dare wanda Allah maɗaukin sarki ya magana sa a sura ta musamman, Lailatul Qadr. Allah ta'ala ya sa gaba ɗaya mun dace da daren Lailatul Qadri, kuma abin da Allah ya alkawari na nunnun kalada da kawo aminci da tsare bayi daga azaba, Allah ya sa gabaki ɗaya mu mun samu aminci, mun samu tsaro, mun samu kariya daga fushin Allah da azabar Allah maɗaukin sarki. Allah ya sanya aljanna ce makomar mu gabaki ɗaya. A sa'an nan a irin wannan rana da kwanaki biyu da suka zo kafinsa, an farlanta, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ma al'ummar musulmi fitar da zakatul fitr, musamman waɗanda yake suke da hali, mutum ya bayar a madadinsa da madadin duk wanda ke ƙarƙashinsa na iyalansa, ya ba da sa'i ɗaya na abincin da ake ci a wannan ɓangaren da ya kasance, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya zo aka ce faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, farali ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta, wanda duk yake da hali bai bayar ba, to har abada ana bin sa wannan zakatul fitr din. Wanda kuma waye gari baya da hali, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai tilasta ma rai sai abin da take da iko a kai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara yalwata ma al'ummar musulmi, ya yaye mana talauci da kunci kowane iri na rayuwar nan. A sa'an nan ita zakatul fitr ɗin nan, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ko kuma ya faɗa cewa lokacin fitar da ita shine ranar Idi kafin a zo sallar Idi. Malamai suka ce ya halasta za a iya fitarwa kwanaki 2 kafin Idi. Wanda ya fitar a wannan lokacin, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fahiya zakatul maqbula, wato zakka ce, zakatul fitr ce karɓaɓɓiya. In ko mutum ya yi jinkiri har sai da aka koma Idi, to fahiya sadaqatun min sadaqat, sadaka ce kaman kowace gama garin sadaka, ba za a ce mata zakatul fitr ba. Kuma wannan zakatul fitr tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Daga cikin muhimmancin ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, tana zama sanadiyan samun abinci ga talakawa na al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman ranar Idi da ya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yaghnuhum an su'al fi hadha al-yawm, ku wadatar da su daga tambaya ko roƙo a wannan yinin. Yini ne na farin ciki, yini ne na jin daɗi. Wanda ya waye gari bai da abin da zai ci, duk farin cikin da yake yi gaskiya farin cikin shi zai takaita. Shi ya sanya Allah maɗaukin sarki ya shar'anta wannan hikima ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin musulmi su amfani junansu. Abu na ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana zama kafara, ma'ana kankarar zunubi na daga tawaya da mutum ya samu a cikin azuminsa, da kuma wata karaya ko targaɗe da ayyukansa suka samu a cikin azumi. To zakatul fitr tana zuwa sai ta miƙe abun gabaki ɗaya, sai ya koma ya yi saiti. A wani malami yake cewa ita zakatul fitr dangane da Ramadan kamar sujudu sahwi ne wajen abin nan dangane da sallah. Yadda kasancewa idan mutum ya yi rafkannuwa a sallah, ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu, sai yi sujada, imma qabliya ko ba'diya.
Idan ya yi sallan nan ta miƙe, ta zama kyakkyawar sallah, ta zama kuma mai cikakkiyar lada. To haka nan zakatul fitr take ga ibada ta azumi da bawan Allah ya yi. Duk wani targaɗe da ya samu, da matsalar da ya samu, da kuskuren da ya samu, to wannan zakatul fitr ɗin ta riga ta gyara wannan kurakuran, ta cike wannan gurbin. Saboda haka nan ibadarsa ta zama karɓaɓɓiya. Allah ya karɓa mana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sa'an nan bayan Allah, dangane da ita wannan rana ta Idi, rana ce da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci musulmai a ko'ina suke a duniya su bayyana a irin waɗannan wurare wanda yake wurare masu alfarma, wurare masu muhimmanci, domin me? Domin a yin wannan sallah ta Idi, domin taya junansu murna, domin kuma ƙara jaddada godiyansu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A bar ma liman yana zuwa da mutane a wurin eh? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar. Yan uwa, a lokacin da ake zaune a wurin nan, a yawaita waɗannan kabbarori, a yawaita kabbarori. Su ne umarnin da Allah maɗaukin sarki ya yi a cikin Alƙur'ani, su ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗabbaƙa, ya umarci sahabbai su yi. Wannan rana, saboda muhimmancinta, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci musulmai, kamar yadda Bahaushe ke cewa, a fito kwai da kwarkwata, ma'ana maza da mata, yara da manya, gabaki ɗaya, mata da 'yan mata. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Ummu Atiya ta ruwaito, ta ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu fitar zuwa sallar Idi, mata da 'yan mata gabaki ɗaya, kowa ya fita. Har ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta mata masu haila masu fita. Manzo sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi, to wadda ba ta da tufafin da za ta sanya fa? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce litulbisha ukhtuha min jilbabiha, to yar uwarta ta ara mata, ta samu tufafin da za ta zo ta halarci sallar Idi. In tana abin nan, in tana da uzuri, za ta zauna ta saurari, ta halarci alkhairin wannan yini. In kuma ba ta da uzuri, za ta halarci alkhairin, za ta yi addu'o'i, za ta yi kabbarori, za ta yi sallah, sa'an nan duk da abubuwan da ake yi. Wadda ko take da uzuri irin na abin nan iyaye mata, ita kawai za ta halarci irin alkhairi da kuma addu'o'in da ake a wannan rana. Duk wani zikiri da ake yi, za ta iya yin waɗannan azkar ɗin tare da gode ma Allah maɗaukin sarki da haɗuwa da ‘yan uwa ga sunan wanda yake ƙila wasu sa irin wannan wuri shekara-shekara akan haɗu. Wannan haɗuwa ce mai albarka, haɗuwa ce mai muhimmanci. Allah haɗa mu gidan aljanna haka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A Ramadan, kamar yadda muke ta cewa zai zo, zai zo, ya zo, mun fara cikin nasara, alhamdulillahi, ya ƙare kuma mun ƙare cikin nasara. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai darussa da yawa waɗanda yake Ramadan ya tafi ya bar mana. Daga cikin waɗannan manya-manyan darussa shine cewa lokaci baya jiran mutum. Sa'annan na biyu, akwai farko akwai ƙarshe. Kamar yadda a duniyar nan da ba mu, ya kasance Allah ya kawo mu, hakanan kuma wani lokacin zai zama cewa ba mu. Ashe kenan Lokacin da mutum ya samu yana raye, to lokaci ne na wato zuba jari. Me ya zuba jari? Ya yi aiki na ƙwarai ta yadda yake zai samu amfanin aikin a ranar tashin alkiyama. Kaga yanzu ko da mutum yana so kila ya yi sakaci a cikin Ramadan, yana fata, yana addu'a Allah ya dawo mai da Ramadan ɗin shi domin ya gyara abin da ya rasa. Wallahi maganar ta wuce, sai dai in yana da rabo Allah ya kai rayuwar shi a gaba, shekara mai zuwa shine zai halarta. Amma wancan kam an riga an yi, an kulle, an rufe, an rubuta, an tabbatar, an karrara, shikenan ko magana ta wuce. Wanda ya samu ya samu, wanda kuma ya ji cewa ya shiga kunci saboda Ramadan ya zo, ai an kafa dokan ta ɓaci, yadda gayu ke cewa, bros, an kafa dokan ta ɓaci, ma'ana ba za a ci abinci ba da rana, saboda haka sai dai ya je ya ɓoye duk sakarcin da zai iya yi. To doka ta ɓacin shikenan an ɗage, ba shikenan ba. Kowa musulmi wanda ya murna ya aiki na ƙwarai, shi kam ya gyaru, ya samu alfarma. Kai kam da kai da ka kiya, to shikenan kai ne ta ɓaci a wurinka. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sa'an nan waɗanda suke ta kawo uzuri, ƙila za ka iske cewa wata ulcer ba ta tashi sai a Ramadan. Kowa za ka ji ulcer, malam ya hukunci na ulcer kaza kaza, so yake malam ya ce ya ciyar, abinda kawai yake so yake nan. To azumin da ya riga ya wuce, ulcer kuma yanzu ta warke, kaga shedanci. Akwai waɗanda suke da ulcer ɗin ta haƙiƙa, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Amma da yawa za ka ga matashi jibgegen ƙato da shi yana ta ihuwar shi ulcer yake da ita, kuma haƙiƙa zai iya yin azumi, kuma ulcer tashi ba ta kama shi sai a Ramadan, kuma Ramadan na wucewa ta warke. Kaga wannan shaidanci ne. To irin waɗannan su ma Ramadan da ya riga ya wuce, abinci kuma ka je kai ta ci har illa masha Allahu, za ka ci ka bar shi, kuma za ka tafi ka bar shi, kuma sakamako na nan. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Daga cikin darussan da Ramadan ya karantar da mu akwai cewa wannan rayuwa yadda ba mu a da muka zo, haka nan kuma rayuwar nan za ta zo ta ƙare babu mu. Kuma duniyan nan wurin cin kasuwa ne. Cin kasuwa ga musulmi ya yi aiki na alkhairi, ayyukan da ya samu ya yi na alheri su ne riban da ya samu. To wanda kuma ya sakaci, duniyan da za ta zo ga baki ɗaya ta tashi, sa'an nan zai koma baya da komai a hannu, zai yi tafiya ba tare da guzuri ba, wanda kuma ya riga ya samu matsala. Duk wanda ya tafiya ba tare da guzuri ba, ko tafiya ce ta duniya aka ce mutum ya ɗaura tafiya bai da guzuri, balle kuma tafiya ta lahira wadda Allah maɗaukin sarki ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Ku nemi guzuri saboda mafi muhimmancin guzurinku na wannan tafiya ita ce tsoron Allah maɗaukin sarki, kamar yadda ya zama shine ƙashin bayan hikimar da ta sanya Allah maɗaukin sarki ya farlanta azumi, cewa la'allakum tattaqun, tsammanin cewa za ku samu takawa, za ku samu kusanci ga Allah tabaraka wa ta'ala, tsare dokokin Allah maɗaukin sarki da yin abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya umarce ku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana kurakurai, ya karɓi kyawawan ayyukanmu, ya yafe mana wanda muka yi ba daidai ba. Allah tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya tausaya mana, Allah sa aljanna ce makomar mu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki domin rahamansa wacce yake ta yalwaci komai da komai. Ya Ubangiji Allah, ka sanya gabaki ɗaya mu ‘yan aljanna ne ya Allah. Yanda ka kwaɗaitar da mu ya Allah, mun kwaɗaitu, muna ƙauna, muna fata ya zama cewa gaba ɗaya mu ‘yan aljanna ne, saboda alƙawuran da ka yi a cikin littafinka da bakin manzanka sallallahu alaihi wasallam.
Suna yin nafila a sanar da su bayan.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa gabaki ɗayan mu ‘yan aljanna ne insha Allahu, mu haɗu muna ‘yan uwa a gidan aljanna, muna ba da labarin abubuwan da ya faru a duniya, muna jin daɗi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wanda ya zo masallacin idi, abin da ake bukatansa kawai ya samu wuri ya zauna, ya dinga waɗannan zikirora har liman ya zo. Lokacin da za mu saurari khutba, sa'an nan kuma an ƙare khutba, mu koma muna taya juna murna, muna ziyarar juna, muna miƙa kyaututtuka da sauransu. Ba a yin nafila a wurin idi, babu nafilan da ake da mutum ya zo kawai ya zauna ya ta waɗannan zikirora. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Distinguished brothers and sisters in Islam, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for His infinite mercies, for His blessings, that we are still alive. We witnessed the month of Ramadan. We are able to observe fasting in the month of Ramadan and other activities of worship in the month of Ramadan, such as Qiyam Ramadan, which the Prophet ﷺ says, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Whosoever stands in the nights of Ramadan, observing nawafil, voluntary prayers, imanan, while he believes in Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, expecting reward from Allah the Most High, hoping for reward from Allah the Most High, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, all his previous sins have been forgiven. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us among those who have been forgiven, who have attained His mercies, and also who coincide with Laylatul Qadr. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for all His blessings. Part of His blessings is that the life that Allah gives us, the iman that Allah the Most High gives us, the health that Allah gives us, and also the ability to perform the best acts of worship that we could do, which we have performed, and we are asking Allah subhanahu wa ta'ala to accept from us. Because it is one thing for one to perform a particular deed, it is another thing for that deed to be accepted. Because no one can force Allah subhanahu wa ta'ala to accept anything. Rather, one should continue to register one's gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for the blessing of enabling him or her to perform righteous deed and then follow it up with a supplication for Allah's acceptance. This is the secret behind Ibrahim alayhi salatu wasalam and his son Ismail when they embarked upon very special and noble project. They were fervently praying, asking Allah subhanahu wa ta'ala to grant them acceptance. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Remember when Ibrahim alayhi salatu wasalam and his sons Ismail were raising the foundation of the Holy Kaaba, they were praying, they were asking Allah subhanahu wa ta'ala, ربنا تقبل منا, O our Lord, accept from us, إنك أنت السميع العليم, you are all knowing and you are all hearing. So it is not automatic that if you perform a particular deed, it must be accepted. Rather, you should continue asking Allah subhanahu wa ta'ala for acceptance from Him, because Allah says, إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. It is only from the righteous servants that Allah subhanahu wa ta'ala do accept their deeds. So this time around, that we are happy that we perform this, we perform that, we perform that, then we must also engage in asking Allah subhanahu wa ta'ala to accept from us. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alhamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allah subhanahu wa ta'ala in His infinite mercy has made us to witness the month of Ramadan, has enabled us to observe fasting in the month of Ramadan, alhamdulillah. And we are now marking the end of Ramadan with Eid al-Fitr. We are here as all other Muslims also across the globe are. That's okay. Just as other Muslims across the globe are also participating in this type of worship, we are here, O Allah the Most High, presenting ourselves as your servants, asking your forgiveness. O Allah, forgive us. All that we have been able to perform, O Allah the Most High, accept it from us, forgive us, and join us with the righteous people in your house of mercy, that is the paradise. Alhamdulillah, Ramadan has come and it has gone. It has left us. It is only whom Allah the Most High extends his life to next year that will be able to witness another Ramadan. This tells us how important time is. When you are given a particular task to perform at a particular time, make sure that you utilize the time and do it within the period. Now, for those of us who neglect doing righteous deed in the month of Ramadan, it has gone and it has gone forever. There will be no time it will be brought back to them so that they perform such righteous deed, except if Allah the Most High extend their lives to the next Ramadan. That is when, inshallah, they will be able to do more. But now this Ramadan is over. All records have been taken to Allah subhanahu wa ta'ala. May our records be shining. May our records be records of excellence. And may Allah subhanahu wa ta'ala accept from all of us. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. On this day of Eid, what we are expected to be doing as we are seated here is to continue chanting this takbirat, which Allah subhanahu wa ta'ala enjoined us to be doing right from the nights of Eid. وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. For you to glorify the name of Allah subhanahu wa ta'ala for the guidance that Allah the Most High provides for you. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. These takbirat are the ones that we should be chanting on our way to the Eid ground. So also when we are seated, we are expected to be chanting those takbirat, and there is no nafila as far as Eid is concerned. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Zakat al-Fitr is another act of worship with the Prophet sallallahu alaihi wasallam enjoined us to mark the end of Ramadan with. Zakat al-Fitr is made compulsory by the Prophet sallallahu alaihi wasallam, as the companion who reported the hadith says, Faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The Prophet sallallahu alaihi wasallam made it compulsory on every head of family on behalf of himself and on behalf of each member of his family. It is one sa'i per head. You give one sa'i on behalf of yourself and one sa'i each on behalf of each member of your family from the common food being consumed in your area. So also this Zakat al-Fitr has been made compulsory by the Prophet ﷺ to serve some purposes and wisdom. One of the wisdom of Zakat al-Fitr is to serve as source of food to the poor ones among the Ummah of the Prophet ﷺ, so that their happiness will be complete. Because there is no way your happiness will be complete while it is Eid day. Everyone has food, but you do not have food to eat and also to give to your family. So that's why the Prophet ﷺ made it compulsory, so that it will go round. Those who do not have will not be going round to us. أَغْنُوهُمْ عَنِ السُّؤَالِ فِي هَذِهِ الْيَوْمِ. Make them independent of asking, independent of begging fi hadha al-yawm, in this day. Another wisdom of Zakat al-Fitr is that Zakat al-Fitr serves as purification from the shortcomings recorded by a Muslim in his or in her fasting. A scholar, I think Waki' bin Jarrah, said that Zakat al-Fitr serves as a purification to our fasting, just as Sujud Sahwi also amend our prayers when we forget. Just as Sujud Sahwi amend your prayer and make it perfect to be worthy of being accepted, that's how also fasting, or that's how Zakat al-Fitr also purifies and amends and also make your fasting straight, all your record be straight. So even for this purpose, every one of us must make sure that he or she has performed Zakat al-Fitr before coming to the mosque, because that is the command of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. That is when to be accepted as Zakat al-Fitr. If one delays until after Eid, then it is not Zakat al-Fitr, rather an ordinary sadaqah. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us acceptance, and may He subhanahu wa ta'ala forgive us. Another thing, as we can observe, we can see our Eid ground is well fenced, even with security wire. Alhamdulillah, I'm sure every one of us is happy with this very important development that was carried out by some brothers. May Allah subhanahu wa ta'ala reward them. Also with the assistance of so many of our brothers and sisters. So some papers are going round telling us the project is in phases, from phase 1 to 9. Phase 1 to 5 have been executed successfully. Then what remains is 6 to 9. Number 6 is security gate. 7 is toilet for male and female and ablution area. Number 8 is security light, that is solar. And then number 9 is interlocking and the landscape. These phases are awaiting for our responses, our contribution, and let us join hand as this fence has been erected and the place looks nice. It is now secure, no encroachment and nothing. Alhamdulillah, may Allah reward whoever made one contribution or the other with the best of his reward. Now, it is our responsibility to make sure that as 1 to 5 phases have been successfully executed, so also 6 to 9 are also executed. I am sure every one of us is very, very happy to see the Eid ground is well secure now. No more encroachment, no more people coming from whatever direction to come and take it as their own camp to do whatever they like, either taking of alcohol or taking of drugs and other illegal things. Now, alhamdulillah. So, in the light of this, brothers and sisters are expected to donate towards completion of these phases. The account number for the Eid Ground Rehabilitation Project is there, 0010788534, Jaiz Bank. Let me take it again. Jaiz Bank, 0010788534, Gwarinpa Eid Ground Rehabilitation Project, Jaiz Bank. Kindly take the number, extend it to others who are not even here, so that inshallah, before the Eid al-Adha, inshallah, the 6 to 9 phases, inshallah, will be successfully executed. ‘Yan uwa, Allah ta'ala ya karɓa addu'ar mu, Allah ya karɓa ibadar mu, Allah ya mana gafara. Kamar yadda ake gani, Allah cikin ikonsa ya ba wasu ‘yan uwa dama da fikira da ƙoƙari na tabbatar da cewa an katange wannan wuri da muke idi. Shekara da shekaru an san yadda yake, kuma an san yadda mutane iri-iri suke zuwa a wurin suna fakewa da sauransu. Gashi nan har da waya, alhamdulillah, na san kowa yana cikin farin ciki insha Allah. To wannan aiki an ɗauke shi mataki-mataki har matakai guda tara. Mataki 1 zuwa na 5 an riga an gama. Na 6 zuwa na 9 yanzu su ne ake so a yi, na daga abin da ya shafi yin gate da kuma Makewayi na maza da na mata da wurin alwala, sa'an nan kuma samun fitila na sola da kuma yin interlock a wurin. Allah ta'ala ya ba da ikon
Security gate da security house.
Allah ba da ikon tabbatar da cewa kafin sallan Idi na gaba, ma'ana Idul Adha, insha Allahu an gabatar da wannan aiki. Aikinmu ne gabaki ɗaya a matsayinmu na musulmi, duka wurin namu ne, shi ya sanya kowa ake gayyatansa ya sanya abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi iko domin a samu a tabbatar da cewa wannan an cimma wannan manufa. Allah ya saka ma duk wanda ya yi gudunmuwa, ya ba da gudunmuwa da alkhairinsa. Allah ta'ala kuma ya mana gafara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A wannan rana ta Idi, kamar da muka sani, ranar farin ciki ce, ranar ziyara ne, ranar addu'o'i ne, rana ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son musulmi a fito kwai da kwarkwata a irin waɗannan wurare domin gabatar da wannan ibada mai muhimmanci da addu'o'i waɗanda muke yi da zikirora waɗanda muke yi. Sa'an nan bayan an koma a yalwata ma iyali gwargwadon hali, a yi ziyara, a ba da kyaututtuka, a yi addu'a na taqabbalallahu minna wa minkum. Saboda aiki wani abu ne daban mutum ya aiki, sa'an nan wani abu ne daban Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Allah maɗaukin sarki babu mai tilasta masa cewa sai ya karɓi wani aiki. Saboda haka nan mutum ya rinka jin tsoro abin da ya aikata bayan ya yi farin cikin cewa ya aikata, to yaya maganan karɓa? Wannan shi ya sanya manyan bayan Allah maɗaukin sarki Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Allah ya ba su aikin gina ɗakin Ka'aba, wannan aiki mai girman gaske, a matsayinsu na bayan Allah masu girman gaske, amma ba su duba su matsayinsu ba, ba su duba menene aikin da suke yi ba. Fatan da suke yi shine cewa abin da suke cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Saboda haka irin wannan lokaci wanda Allah ta'ala ya ba mu dama, ya taimake mu, mun yi azumi, mun yi tsayuwar dare, mun yi karatun Alkur'ani, mun yi sadaka, mun yi ziyara, mun yi ga sunan dai da yawa, mun yi azkar, mun yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi abubuwa gwargwadon yadda Allah maɗaukin sarki ya ba kowa dama. To ya zama dole mu dinga bin abun da addu'a. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. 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 Sa'an nan mu sanya ‘yan uwanmu addu'a waɗanda yake sun so su kasance tare da mu a wannan wuri, amma Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsu. Allah ya sa suna cikin rahamarsa, Allah ya sa suna cikin aljanna, Allah ta'ala ya ƙara haskaka kaburkansu, Allah maɗaukin sarki ya kai musu irin waɗannan addu'o'i da muke musu. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya ba mu waɗanda za su yi mana addu'an lokacin da mu ba za mu iya ba. Allah ta'ala ya ƙara danƙon ‘yan uwantakar mu, Allah ya mana agaji, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana imani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah karɓa mana, Allah mana gafara, Allah sa aljanna ce makomar mu gabaki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya raba mu da sharrin shaiɗan. Ayyukan da muka yi, Allah ya nuna mana cewa ayyukan nan kaɗan ne ƙwarai. Kada mu bari shaiɗan ya ruɗe mu, ce a'a, ai mun yi nafila, mun yi tahajjud, mun yi tarawih, mun yi kaza, mun yi kaza, mutum ya fara ganin shi wani waliyi ne, ya riga ma ya shiga aljanna. Wannan ruɗi ne na shaiɗan. Musulmi abin da ake so kullum ya kasance bainal khawfi war raja. Yad'unana, Allah ya ambaci annabawa bayan da ya lissafo su ya ce yad'unana raghaban wa rahaban, suna roƙonmu, suna mana bauta, alhali suna mai rahaban, ragaban wa rahaba, suna masu kwaɗayin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suna tsoron me? Suna tsoron azabar Allah maɗaukin sarki. Saboda haka, haka ake son bawan Allah ka kasance, kar ka yadda wani aiki da kai ya ruɗe ka, ya nuna maka cewa ai ka riga ka haye. Wannan babbar matsala ce. Kullum ka ɗauki aikin da kai ɗan kaɗan ne ƙwarai da gaske idan ka kwatanta da irin gagaruman ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka, musamman a ce gani ko ji ko lafiya ko gabanka gashi zaka iya lankwasa su yadda kake so. Duka waɗannan wasu baiwa ne, ni'imomi ne wanda yake ba ka iya biyan kuɗinsu ko da na kwana ɗaya. Ba wani abin da za ka yi wanda zai biya Allah maɗaukin sarki wannan ni'imar ko da na kwana ɗaya, balle a ce na tsawon shekarun da kai a duniya, balle a ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi tarawihi, ka yi tahajjud, har kana ganin cewa a'a, ai ka riga ka haye. To wallahi shaiɗan ne ke nema ya lalata mutum aiki. Wanda ya haye shine wanda Allah maɗaukin sarki ya zo ya ce udkhuluha bi salamin aminin, ku shige ta cikin aminci, kuna me? Kuna amintattu. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Allah maɗaukin sarki ya sa ai mana rakiya har zuwa gidan aljanna, mun je mun shige ta, to nan ne hayewa. Amma yanzu dai kam sai dai ƙauna, fata da kuma tsoro, fatan rahama da tsoron azabar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To kar mutum ya yarda da sharri na shaiɗan, saboda shaiɗan yana shiga cikin jikin mutum ta inda bai sani ba, cikin hikima, cikin dabara zai sulalo, zai sulalo, kafin ka ankara ya riga ya ci nasara, ya ɓata aikin. Saboda haka nan, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim ta zama addu'ar mu mai girma mai yawa. Sannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim ta zama addu'ar mu mai girma mai yawa. Saboda duk lokacin da ka ji dan wani alamu da dan wani matsala na cewa shaiɗan yana so ya shigo ya nuna maka cewa ka ai salihi ne kai, ka yi karatun Alkur'ani sauka nawa kai, ka yi sauka kaza, ka ciyar da mutane kaza, ka yi abin nan, ga sunan dai ba iyaka, zai dinga lissafo ma har da ƙare abin da ma ba kai ba, sai nuna maka cewa ai tun da kai wannan shikenan magana ta ƙare, ai ka riga ka haye, an riga an rubuta ka cikin, kama je ka yi kamar nan, ka yi abin da ka ga dama. Sai ka ga mutum yana komawa baya, shaiɗan ya riga ya ci galaba kansa, saboda yana ganin cewa ma yana bin Allah bashi, ayyukan da ya na ƙwarai sun isa, har ma sun yawa, yana da extra na shiga aljanna. Kila ma da ana bayarwa, kila zai ɗebo ya ba wani ma, shi ma ya shiga aljanna ta irin aikin da ya. Kaga shaiɗan ya riga ya ci galaba akan mutum idan har ya kai shi irin wannan makwaran, ya riga ya halaka. To domin ya zama cewa mutum ya samu kariya daga irin wannan matsala, ya samu katanga daga irin wannan tunanin, to a yawaita rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sannan a yawaita tsoron neman tsarin Allah, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Waɗannan addu'o'i da izinin Allah za su kunyata shaiɗan. Abinda bai so din shine zai tabbata. Aljannar da bai so mu shiga ita ce za mu shiga da izinin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amince, Allah ta'ala ya yarda, Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a gidan rahamarsa, a gidan aljanna. Allah maɗaukin sarki ya sanya muna zaune ‘yan uwan juna, muna fuskantar juna kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani. Akwai abun farin ciki ƙwarai da gaske yadda Za ka ga 'yan uwa, musamman dai wanda ke zaune a nan yana fuskanta al'umma, zai ji farin ciki ƙwarai da gaske ka ga irin al'umman da ke zaune, kowa ba abin da ya kawo shi nan in ba neman rahama Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Ya Allah maɗaukin sarki, muna tawassuli da wannan zama da aikin da muka yi na azumin Ramadan da karatun Alƙur'ani da tsayuwan dare da azkar da nafiloli da sadaka da suka baki ɗaya. Ya Ubangiji Allah, ka haramta jikinmu daga wuta, ya Ubangiji Allah. Ya Allah, ka sanya ga baki ɗayan mu 'yan aljanna ne, ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ya Allah maɗaukin sarki, ka haɗa mu da iyalanmu kamar Allah yadda Allah ya ce, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatahum wama aladnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Waɗanda suka yi imani sa'an nan zuriyan suka biye musu suna da imani, Allah ce za mu ruskar da su a cikin gidan aljanna. Allah ayi ya ɗaga darajar wani ta hanyar wani, a yi upgrading kenan. Wannan shine upgrade na gaskiya, ba na civil service ba, wanda za a ɗaga darajar wani saboda wani cikin zuriyanka. Allah ya sa wani ya riga ya haye, hayewan ma ba kankanuwa ba, yana aljanna kuma yana firdaus. Sa'an nan aka samu wasu suna aljannan, to amma darajar su bai kai wannan ba. Iyayen sai Allah maɗaukin sarki da ƴan uwan da iyayen sai duka sai a upgrading, sai a ɗaga darajar su, kowa sai a kai shi a firdaus. Allah maɗaukin sarki ya ba mu wannan darajar. Allah tabaraka wa ta'ala ya amintar da mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ayyukan mu kyakkyawa karɓaɓɓu ne. Ƴan uwantakan mu Allah maɗaukin sarki ya ƙara inganta ta. Ƴan uwanmu da ke Sudan suna fama da matsaloli, suna fama da ƙalubale na yaƙe-yaƙe da harbe-harbe da ruguje-rugujen gine-gine da kashe-kashe. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amintar da su. Allah ya tsayar da wannan fitina da duk inda take faruwa a duniya. Mu ma a nan ƙasanmu abubuwa sun ɗan lafa na bala'in abin nan satar mutane. Allah maɗaukin sarki ya sanya gabaki ɗaya kakaf, Allah ya yi mana su gaba ɗaya. Duk wani nau'i na rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da ƙunci na tattalin arziki da tangal-tangal na siyasa, Allah maɗaukin sarki ya yaye mana. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu mai albarka da dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah kuma tabaraka wa ta'ala, a gwamnatin da ke jagoranci a yanzu, Allah maɗaukin sarki ya sanya ta miƙa lafiya, wadda ke tafe kuma Allah maɗaukin sarki ya sa ta karɓa lafiya. Allah kuma ya musu jagoranci, ya ba su ikon yin abin da suke iyawa, ya tallafa musu, ya kama hannuwansu, ya musu jagoranci. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a dalilin zuwansu ya zama cewa ƙasar nan ta ci gaba daga inda take. Abubuwan da muke fama da su na ƙalubale, Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye mana. Allah maɗaukin sarki gaba ɗaya ya sanya ƙasarmu ta zama ƙasa ce mai ƙarin albarka, mai zaman lafiya da kwanciyar hankali, mai ƙaruwar arziki, wadda kuma son kowa ƙin wanda ya rasa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu, Allah mana gafara. Allah ta'ala yanda ya haɗa mu a wurin na matsayin 'yan uwan juna, masoya juna, Allah ta'ala ya sanya aljanna ce makoman mu. Alhamdulillahi, wuri yana ta ƙara cika, muna hangen ga wasu can ma tsaitsaye, la'alla ko ma ba su samu wuri ba saboda yawan al'umma. Allah ta'ala ya ƙara yawan mai albarka. Allah ta'ala kuma ya sanya mu zama musulmi masu kishin kanmu, masu kishin addininmu, masu kishin al'ummarmu a duk inda muke. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. A yawaita waɗannan kabarori kafin zuwa liman insha Allah. Yana zuwa za a fara sallah, sa'an nan kuma ana ƙara sallah, ana buƙatan cewa a saurari saƙon da liman zai isar, kuma a yi aiki da wannan saƙo, kuma a ta taya juna addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya sa mun dace, Allah ya karɓa mana. Sa'an nan wannan aiki da ake gabatarwa na gyara wannan wurin idi namu, mun faɗi abubuwan da aka yi da kuma abubuwan da ake buƙata. Allah ta'ala ya ba da ikon kafin sallar Idul Adha ya zama cewa wurin nan an gama aikinsa, ya zama mai ban sha'awa, ya zama abun alfaharin kowane musulmi wanda ke zuwa wurin da kuma wanda bai wurin, saboda kayanmu ne gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu, Allah mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Allah madaukin sarki ya sa gabaki ɗayan mu 'yan aljanna ne. Allah madaukin sarki ya kai haske a kaburukan iyaye da 'yan uwa da malamai gabaki ɗaya waɗanda suka riga mu, mu da ke da rai Allah ta'ala ya ƙara mana imani da ake na ƙwarai, Allah mana gafara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.